Dama abin bai da girma gare su. In fitina ta bayyana, mafi yawa za a diba su wane ne masu sassaucin ra'ayi, su za a tallata ma. Waɗanda an ka san 'yan gani kashe na addini ne, ko magana ba a yi musu game da wannan, kaga sun tsira. Don haka mu zan masu riko ga addinin mu. In muna riko ga addinin mu, to ba Dajjal ba, ko wata ba zai raba mu da addinin nan ba. Muna roƙonka ya Allah, ka tabbatar mana da wannan addini. Abu na biyu, maganin tsari daga Dajjal, sai addu'o'i na neman tsari daga fitinarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da addu'a wadda ya ce a rinƙa yi don neman tsari daga Dajjal. Hadisai sun tabbata. Akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abdullahi dan Abbas. Hadisai dai suna da yawa daga sahabbai waɗanda na ruwaito neman tsari daga Dajjal, kamar hadisin da Imamu Muslim ya fitar, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kun gama tahiya cikin sallah, sallan nan kowace iri, ta farilla ce ko ta nafila, in kun gama tafiya kafin ku sallama, to ku nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Ina fatar kun fahimta. Ga sunan, annabi ya ce ku ce: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Kaga neman tsari daga sharrin fitinan masihid dajjal yana ciki ko? Ma'anar hadisin, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, ya Allah, ina neman tsarin ka daga azabar jahannama. Ai kowa na neman tsari daga azabar jahannama. Allah kare mu daga wutar jahannama. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa min azabil qabri, kuma Allah ina neman tsarin ka daga azabar kabari. Kaga azabar kabari gaskiya ce, to Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Wa min fitnatil mahya wal mamati, kuma Allah ina neman tsarin ka daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Na sha yi muku bayani munasabobi da me fitinar rayuwa, me fitinar mutuwa ko? Fitinar rayuwa, kana musulmi sai ka ridda, Allah ya tsare mu. Kana ahli sunna ka koma dan bid'a. Kana mai son gaskiya ka koma bai son zuciya. Ina fatar kun fahimta. To fitinar rayuwa ta cika da kai. Ba kana da kuɗi su ƙare ba, ko kana da mulki mulkin ya ƙare, wannan ba fitina ba ce. Fitina ce ma Allah ya raba ka da ita. Fitinar rayuwa, kana mutumin kirki ka canza hakuma mutumin banza, shine fitinar rayuwa. Allah ya kare mu daga fitinar rayuwa. Fitinar mutuwa kuma, ka mutu kana kurin kai musulmi ne, kayi sallah, kayi azumi, kayi hajji, kayi ibadodi, ka zo ko da haka zuwa ashe mushriki yake, kana bisa ga wasu abubuwa na shirka. Duk sallacin Allah bai amsa ba. Allah na amsa ibada ga mushriki? Allah baya amsa. To fitinan mutuwa ta cimma. Eh? Wanda ke kwantun cewa shi musulmi ne, ko da yaka zuwa iskan ma duk ayyukan da ya aikata sun ɓaci, baya da lada. To fitinar mutuwa kenan, Allah ya tsare mu daga gare ta. To wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, Allah ina neman tsarin ka daga fitinar mutuwa da ta rayuwa. Wa a'udhu bika min sharri fitnatil masihid dajjal, kuma Allah ina neman tsarin ka daga sharrin fitinar masihu dajjal. Wa mun ka sani a almasihu? Annabi Isa. Masihu, Masihu ibn Maryam. To Annabi Isa ana kiransa almasihu, dajjal ma ana kiransa almasihu. Ya an ka yi? Sai an ka ce masihancin Annabi Isa yana da bambanci da masihancin dajjal. They are complete opposite. In an ka ce ma Annabi Isa almasihu, me ma'ana kalma almasihu ga Annabi Isa? Almubarak, mai yawan albarka. Eh? Shi kuma dajjal, in an ka ce mai almasihu, mai shafaffa albarka. Allah ya shafi albarkarsa. To shine sai Annabi ya ce a nemi tsarin Allah daga waɗannan abubuwa guda huɗu. Ruwayar Muslim ke. Ruwayar Bukhari, Imamul Bukhari shi ko ya ruwaito ta ta siga aiki. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance inda duk ya gama tafiya yana neman Allah tsari daga waɗannan abubuwan guda huɗu. Kaga ruwayar Muslim umurni ne, ya ce in kun gama tahiya ku nemi tsarin Allah daga huɗu. Bukhari ya ce in annabi ya gama tahiya yana neman tsarin Allah daga abubuwa huɗu. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Wannan ga tahiya, tahiyar da gare ta sai sallama.
Na ake neman tsarin. Bayan an yi tahiya an ƙare, an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai me? Sai neman tsarin abubuwan ga guda huɗu. Sannan bayan ka nemi tsari daga abubuwan nan guda huɗu, sai ka nemi addu'ar da ta ƙayatar da kai cikin addu'o'in da Annabi ke cikin sallah, sai ka yi, sannan ka sallama. Wannan ga sallar farilla da sallar nafila. Ina fatan ku yi ƙoƙari ku kiyaye. To waɗannan, to abu na uku kenan ko? Abu na biyu, neman tsari daga fitinarsa. Da mi ake neman tsari? Da addu'a ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Sai abu na uku, maganin Dajjal, ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku rinka karatun ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, Allah zai kare ku daga fitinar Dajjal. Duk wanda ya fake karatunsa, Allah zai tsare shi daga fitinar Dajjal. Don ku yi ƙoƙari ku fake karatun Suratul Kahfi. Na faɗa muku yana daga cikin muhimmancin Suratul Kahfi, kowace juma'a Annabi ya ce a karanta ta ko? Wanda ya karanta Suratul Kahfi aya 110 gaba ɗaya yinin Juma'a, to Annabi ya ce Allah zai haskaka mai lamuransa har wata Juma'a ta jibi. Don haka ku azama kanku Juma'a duk sai kun karanta Suratul Kahfi. Amma ayoyi 10 na farko a yi ƙoƙari a haddace shi, ba sai Juma'a Juma'a ba, a rinka karatun su lokaci bayan lokaci. Kariya ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Dajjal. Allah shi kare mu daga fitinarsa. Sai abu na huɗu, gudu daga Dajjal da nisantarsa. In ka samu labarin Dajjal ya bayyana zamanin ku, to kakka koyi kusa gare, balle ka ga abin da ya kai, balle ya ruɗe ka da su. Muna roƙon Allah shi kare mu daga gare. To ƙarshe, bayan ya gama shegantakarsa duka, ya gama yawace yawacensa na halakar da mutane, ya halakar da waɗanda Allah ya bashi ikon halakarwa, Allah ya kare mu, to Annabi Isa kamar yadda shi zai kashe shi. Wannan shine ƙarshen al'amarin Dajjal ko? To Dajjal shine aya ta farko daga cikin manya-manyan ayoyin alƙiyama. Bayyanar Dajjal aya ce daga cikin ayoyin alƙiyama. Sai aya ta biyu daga cikin manyan ayoyin alƙiyama, saukowar Annabi Isa alaihi salam. Kaga labarin Dajjal bai cika sai an yi magana Annabi Isa. Don me? Saboda Annabi Isa shi zai kawo ƙarshen fitinar Dajjal, shi zai kashe Dajjal. To saukowar Annabi Isa shi ma alama ce daga cikin alamomin alƙiyama. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa alƙiyama ba za ta tsaya ba sai Annabi Isa ya sauko. In an ka ce ya sauko, daga ina kenan? Daga sama. Shi ya nuna Annabi Isa yana sama, kamar yadda Alƙur'ani ya nuna. Kaga Annabi Isa yana nan raye yanzu haka maganar gada ake yi. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ya sauko, ya zo ya kashe Dajjal dai. Sannan akwai ayyukan da Annabi Isa zai yi. A ina? Cikin hadisin Nawas ɗan Sam'an wanda muka karanta cikin karatun Dajjal, an faɗi inda Annabi Isa zai saukowa. Ina ne zai saukowa? Inda Almanaratul Baida, kusa ga Baitul Maqdisi, wani Manaratul Baida, nan ne inda Annabi Isa zai sauka. Kaga duk dai kenan da bayyanar Dajjal da saukowar Isa, duk ina za a yansu? Can gabas. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal fitnata hahuna, ya nuna gabas. Duk fitinonin da kun ka sani za su faru a ƙarshen sa'a, da can za su hitowa. Allah ya kare mu daga gare su. To kamar yadda hadisai su ma tabbatattu sun ka nuna game da saukowar Annabi Isa, sun bayyana ayyukan da Annabi Isa zai yi in ya sauko. Daga cikin ayyukan, zai kashe alhinzir. Domin bayan zamanin Annabi Isa alhinzir haramun ne, amma bayan ya wuce sai Yahudu sun haƙawata mu Kiristoci, sai an ka zo an ka halattar da alhinzir. Kenan ba ga shari'ar mu ta Musulunci ba, har ga shari'a su alhinzir haramun ne. Ina fatar kun fahimta. To duk inda Annabi Isa ga alhinzir zai sa a kashe shi. Sannan ina cross? Kasan sun yi meeting su Yahudu akan su kashe Annabi Isa ko? Lok sun kasa 'yan rahoto. Annabi Isa ya zo ya shiga wani gida da shi da disciples ɗina su 12. Yana meeting da su, sai 'yan rahoto sun ka sheƙa sun ka faɗa ma sarkin Yahudu cewa Annabi Isa na gida kaza. Sai sarki ya jawo dogarawa, an ka zo an ka zagaye gidan, ba wurin fita, da nufin a kashe Annabi Isa. Sai sun ka tura wani don ya dibo musu in Isa na ciki. Ya zo ya dibo, ya ga Annabi Isa. Ko da yadda sai an ka ɗauko siffa Isa an ka sa mai. Sai ya ce yana, an ka ce ai kai ne. Sun haka shi, sun haka shi tsammanin Isa. Shi kuma Annabi Isa sai Allah ya girgije, ya hau girgije, an ka ɗauke shi an ka yi sama da shi. Ta haka Allah ya tserar da Annabi Isa daga sharrin Yahudu. To shine da sun haka kashe shi, sai sun ka gicce shi, shine sun kai cross.
Za a ga Kirista da sarƙa an yi, a wani da ɗan bante hakan ga an yi mai hakan ga ko. Ba su da hankali. Su wane ne sun kashe, sun ke inda ayin kashe Annabi Isa? Yahudu. Yahudu maƙiya Annabi Isa. Nasara su ne mabiyan Annabi Isa. To saboda ɓacewar basira, yanzu ka ce ka kashe Allah na kuma ya zan abin farin ciki gare ni, har in yi sarƙa ina rataya ga waya. Ga Allah na ɗan bante. Shi su batattu Kiristoci. Maimakon su ya kama duk inda sun haka kura su kare, don tsarguwa ce gare su, annabi su ne ko Allah su ne an ka ce an gicce. To amma kuma ya zan abin farin ciki gare su, ya zan abin ƙawa. To daga cikin ayyukan Annabi Isa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yan Annabi Isa duk inda ya ga kuro zai kare shi. Dama ƙarya ce. Eh? Sannan zai hana karɓar jizya. Jizya. Gawa ake karɓar jizya? Kafiran da an kai amana. To in ya dawo bai karɓar komi illa musu, ba dai sai an yi amana da ku, ku ci gaba da riƙon addinin ku, ba sai kun musulunta ba, amma ku zan kafiran amana ku ba da jizya. To in Annabi Isa ya dawo, ko dai ka musulunta ko a kashe ka. Ba wani kafiran amana, don haka zai hana amsar jizya. Ina fatar kun fahimta. Sannan daga cikin ayyukansa, kamar yadda mun ja, zai kashe Dajjal. Dukiya za ta yawaita zamanin Annabi Isa. Har ya zan malamai sun ce yana cikin dalilin da ya sama za a karɓar jizya, saboda ka ɗauki dukiya yawo ba mai karɓar ta ga kowa ya wadata. Wani na iya cewa Allah kai musu. Banza ta faɗi ko? Da dai sauran ayyukan dai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa Annabi Isa zai. To ba hadisai ɗaya ba, ita zakkuwa Annabi Isa, har ayoyin Alƙur'ani sun yi ishara game da dawowa Annabi Isa. Misali, cikin Suratul Zukhruf, tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Walamma duriba ibnu Maryama mathalan idza qaumuka minhu yasiddun wa qalu a alihatuna khairun am huwa ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il." Sai Allah ya ce, "Walau nasha'u la ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufuna." Sai ya ce, "Wa innahu la ilmun lis-sa'a fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqimun." Ma'anar wannan aya ta cikin Suratul Zukhruf, tabaraka wa ta'ala ya ce, "Walamma duriba ibnu Maryama mathalan," lokacin da an ka sanya Annabi Isa ɗan Maryam matsayin misali, idza qaumuka, sai ga mutanenka ya kai Rasulullahi, mutanen Makka kenan, mushrikan Makka, minhu yasidduna, yasidduna suna dariya, ay yadhakuna minhu, suna dariya daga wannan misalin da an ka buga. Wane misali ne an ka buga da Annabi Isa? Allah tabaraka wa ta'ala ya saukan ma Annabi ayoyi, ya ce, "Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha wariduna." Da ku da abubuwan nan da kuke bauta waɗanda ba Allah ba, duk makamashin wutar jahannama kuke. Ma'ana da ku mutanen Makka, me mutanen Makka ke bauta? Gumaka na itace da duwatsu. To da ku da gumakan nan da kuke bauta, duk makamashin wutar jahannama kuke. Antum laha waridun, duk sai kun shige ta. Alwurudu ma'ana ad-dukhul. Duk sai kun shige ta, duk za ku shiga wuta da ku da gumakan nan da kuke bauta. To shine sai da ya karanta ma mutane, da ya faɗa ma mushrikan Makka wannan, su kasan jahilai ne. Sai ga wani shaidani Bayahude ya zo, sun ka ce ga abin da Muhammadu ya ce, ya ce, "A an yi arziki ban tare, inda na tar da shi da mun yi rigima, da na yi mai tambaya." To in ya ce da mutane da duk abin da suke bauta makamashin wutar jahannama ne, to mu Yahudu muna bauta mu Uzairu, kuma ya yarda cewa Uzairu annabin Allah ne. Sannan Nasara suna bautar Isa ɗan Maryamu, ya yarda da cewa Isa ɗan Maryamu manzon Allah ne. Sannan ku kuna bautar mala'iku. To kenan yana ne da Annabi Isa da Uzairu da mala'iku duk makamashin wutar jahannama ne. In ya zo ku ce mai haka nan, ku yi mai wannan tambayar. To shine sai sun ka ce sun ka iskan manzon Allah sun kai mai wannan tambayar. To da sun kai mai tambayar ko, sai Allah ya saukar da wata aya kuma ya ce, to, ku saurara mana. To, Ta. To sai ya so kan mai sai ya ce to wal a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To yanzu duk ba mai iya kawo ta cikin ku? Eh?